Da muka wa jam'iyyunmu ko kuma 'yan takararmu na siyasa.
Eh.
Ai daga bakin malamai ta fito cewa addini ne kaza kaza da kuma
A'a, a'a, a'a. Kar a ce daga bakin malamai. Na ji maganar Malam Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya ji shi. Jefa ƙuri'a ya fi sallah muhimmanci, ba san ɗan takara ba, jefa ƙuri'a daban. San ɗan takara daban. Je in zaɓi ɗan takara daban, in ƙaunace shi ƙauna irin wacce zan wa Allah daban. Ita takara jefa ƙuri'a sau ɗaya ake yi a shekara. Na zaɓe shi ya gama. Ba shi kenan ba. Kafin zaɓe ina iya masa soyayyar da take ta saba wa addini. Ha?
Malam.
Ya haƙuri dan Allah. Soyayyar da ta saba wa addini kafin zaɓe, in ce dan me za a samu wani ɗan takarar da ba nawa ba? Dan me wani zai fahimci wani ɗan takarar da ba nawa ba? Wani ya saba wa addini, duk da ya saba wa zamantakewar ƙasa. Ƙasa ce ta yarda cewa a yi jam'iyyu da ZYA da ATC da CPY da wane ne, aka musu rijista. To kowane ɗan takara ya zo ya tsaya a ciki, yadda kake da daman ka zaɓi ɗan jam'iyyar ZYA, maƙocinka yana da daman ya zaɓi shi kuma na YZA. Idan ka ce dan me maƙocinka zai yi irin zai yi so wancan jam'iyya, ka fita daga tsarin zamantakewa, za ka kayi soyayya wacce take ta saba wa addini.
Malam, ko da in dai musulmi dai ba musulmi ba.
To, wato mu tsaya yanzu da yake ba zaɓe za a je ba, zan iya fitowa in bayyana amsa ƙara ba na jin cewa za ka iya zagi wani zai iya zagi na ko zai mun mummunan fahimta, don ba cewa ne ba gobe za a yi zaɓe ba, ba jibi za a yi zaɓe ba. Ka lura da cewa wannan ba musulmi ba ɗin sai ya fito ya tsaya takara, sai ya ɗauko musulmi suka taho tare. Wannan musulmin sai ya zo ya tsaya takara, sai ya ɗauko wanda ba musulmi ba suka taho tare. Don Allah me ya haɗa su?
Siyasa.
A ni abin da nake so mu fito da abin fili, hukuncin da malamanmu suka yi mu ajiye shi mu yarda da shi. Duk wanda ya zaɓi kafiri kafiri. To sai aka zo aka tsayar da ni takara a jam'iyya ta, sai na zaɓo kafiri mu tafi tare da shi ya taya ni. To yanzu na zama mai kenan? Ni da na zaɓi kafiri, ni na zama mai kenan?
Wanda ya zaɓe kai kuma.
In kuma ka min tawili, saurara, in kuma ka min tawili ka ce saboda kaza da kaza da kaza, to shi kenan ka yi daidai. To tawilin nan kawa makocin ka irinsa. Ina fata kana fahimtar abin da na faɗa. Shi ɗan takara ka masa tawili saboda zamantakewar Najeriya, saboda wayan a ci zaɓe, saboda kaza da kaza, shi yasa ya ɗauko wanda ba musulmi ba. Na yarda da tawilin ka. To makocin ka shi kuma ka masa irin wannan tawilin. Shi ma saboda wata hikima ta shi da ba dole ba ne sai ya gaya maka. Sai ka masa tawili, sai ka ce to shikenan, yanayin Najeriya ne. Yanayin Najeriya ne. Mu rage wa kanmu hanyoyin da za mu wahalar da kanmu. Na gaya muku ba zaɓe ake yi ba yanzu, ballantana ku ce an kusa zaɓe ne ina son jam'iyya kaza. To sannan bayan zaɓe kana iya samun matsala a imaninka. Da ka zaɓi ɗan takara, Ce dan me duk polisinsa ba za a goyi baya ba, to ka samu matsala. Domin dole in yi wani polisin a samu masu suka, bi ma'ana dole a samu yan adawa. Shi ne gishirin dimokuraɗiyya, shi ne zai taimaki dimokuraɗiyya. Sai dai mu a Najeriya ba mu da yan adawa masu yi dan talaka. Galibi dan aljihun su suke. Amma dai abin da zai taimaki dimokuraɗiyya shi ne adawa. Ina fata na fahimta. To mu je. Allah ya taimake na kamar kana so ka sake tambaya.
Eh, malam, abin tambaya ne shi. Duk condition da ka ba da shi da ka'idodi da ka ba da shi, ina ganin kusan yan siyasa gaba ɗaya suna da wannan. To yanzu menene mafita?
Mafita shi ne mu koma ga Allah. Ni kullum abin da nake cewa mafitar mu ita tana hannun Allah.
Malam,
Na in lokacin zaɓe ya zo, ka nutsu, ka ba wa Allah zaɓi, abin da ka fahimta ka je ka zaɓa. Duk abin da ka fahimci shi ne alheri, ka je ka zaɓa, amma ka bar wa Allah zaɓi.
malam, in je tsaya a tebur muna lecture cewa a mana kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, don su a ƙarshen rayuwarsa.
'Yan siyasarmu suna yin alkawari, wasu da niyyar su cika, amma ba su san me za su je su samu ba. Idan suka je sai su samu saɓanin abin da suke tsammani. Wasu sukan yi alkawari ba tare da lura da nauyin alkawarin ba. Don haka yana da kyau su ma 'yan siyasar namu tsakaninsu da Allah su je su gyara aikinsu. Domin galibin 'yan siyasar ƙasar nan ba talaka suke wakilta ba, ba interest ɗin talaka ba ne damuwarsu. Ka ji abin da na faɗa kuma ina ɗauka. Me na ce? Galibi, ba ce duka ba, galibi. Wallahi ni in ka bar ni sai in ce ko wannan shugaban ƙasar abin da yake wahalar da shi kenan. Shi ya zo da manufa mai kyau, amma sai ya waiwaya dama da shi, yana neman ina masu manufa irin tasa, babu. Hagu da shi, ina masu manufa irin tashi, babu. Ina ne dama da shi? 'Yan siyasa waɗanda ya ba su amana, ya ɗauki amanar aikin da dole sai ya wakilta wasu a kai ya ba su, babu amana tare da su. Ina ne hagu da shi? Talakawan da suka ce suna son canji, ba da gaske suke yi ba, ba ci gaban ƙasar ne damuwarsu ba, damuwarsu shine a ciwa wasu mutunci. Ku yi haƙuri, me kace mana?
A dama akan makalla wanda ke son ce mutane dole sai ana da control nasu.
Na'am.
Idan aka ban mutum cewa in yi ra'ayin da nake gani, ni ra'ayina ne, in tafi in je in yi zaɓe akan wannan ra'ayi, sai ga akwai za a iya samun matsalar da tafi wadda ake ciki muni.
To, control ɗin mutane a siyasa.
Misali na biyu, malam, wannan misali na farko.
A'a, to,
Na biyu shine ƙasar nan yanzu da aka yi wancan zaɓe, Jonathan ya samu ƙuri'a miliyan 12,000.
a a a ya isa, ya isa, ya isa, bar magana. Da Allah, a da Allah ya haƙuri, da Allah ya haƙuri, da Allah ya haƙuri, malam,
Buhari ya samu ƙuri'a miliyan 12. Ƙasar ce ta nuna haka.
'Yan siyasa suna organizing din convention, sai su nemi jama'a su yada.
Yawwa, shi kenan, a bar Kamfen ɗin siyasa a yi shi a wajen platform ɗin siyasa.
campaign.
Kamfen ɗin addini a yi shi a masallaci. Coci da masallaci in suka shiga harkar siyasa, to sun zalunci mahalicci. Siyasa ne ta dimokuraɗiyya, siyasa ne ta dimokuraɗiyya. Ƙarara idan coci ya fito yana cewa ku zaɓi wani, ya yi mutunci, fasto ya yi mutunci, ya saba wa hanyar Almasihu. Idan musulmi liman ya zo ya hau mumbari, ya zo yana takara, komai kyawun ɗan takara, ya saba wa Allah, in dai a dimokuraɗiyya ce. Wannan fahimta ta ce. Idan kana Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Muna magana akan biɗa. Na fata ana fahimta. Muna magana akan biɗa. Biɗa, abinda ake kira biɗa shine kamar yadda shi shehu malami ɗan Fodiyo ya ta'arifi, ma yushbihu an yakuna min ad-din wa laysa minhu. Abin da yayi kama da addini amma ba addini ba ne. Al-Imam Shafi'i shi cewa yayi tariqatun fi dini muhtara, hanyar addinin da aka kirkira. Ina fata na fahimta. Hanyar addinin da aka kirkira. Kwanan nan wani malami ya zo ya dame ni da zancen biɗa, sunna, wane ne su ahlus sunna. Na rasa yadda zan yi in sa shi da ya shiru, sai na ce, "Alaga ta malam, ni abin da nake so da kai, ka je ka samo mun a tarihance ko a hadisance, wane ne ya fara amfani da kalmar ahlus sunna, sai ka zo mu magana." Ka fahimci abin da ya sa? Abin da ya sa shi ne, idan kai wasa kana faɗa da biɗa, kana kiran kanka da kanka ahlus sunna, to wannan ma wata biɗa ce. Kai da kanka ka kira kanka ahlus sunna, shi ma wata biɗa ce.
Shi ni ahlus sunna ne?
Eh. Wa ya baka wannan certificate?
Babu.
To, wa ya raɗa maka wannan suna?
Ni na raɗa wa kaina.
To, wa ya baka dama?
Babu.
Masallacin ka inda kake so. Masallatai sun rarraba, malam.
Wa ya ce mu rarraba? Ka fahimta? Amma ni in ganka kana aikin sunna in ce kayi kama da ahlus sunna a zatona, to wannan kuma wani abu ne daban. Amma kai ka dinga raɗa wa kanka suna ahlus sunna, bayan ga hadisi ya tabbata, tasammu bismillahi alladhi sammakum bihi, muslimuna ibadullahi mu'minuna. Ku yi suna da sunan da Allah ya sanya muku, shine musulmai, muminai, bayan Allah. Ina fata ana fahimta. Wasu mutane su taru suna aikin sunna, mu ce wayannan ahlus sunna ne, wannan ba laifi ba. Ina fata ana fahimta. A ce ga masallacin yan ahlus sunna nan, ga masallacin yan kaza, in ba an yi dan raba kai ba, wannan ba Kwata-kwatansa babu a kirkire shi. Idafi shi ne abin da yake akwai wannan abun haka yake, amma an jingina masa wani abu da zai ƙawata shi ko ya haɓaka shi ko ya ingantar da shi a wajen tunanin mai yi. Kamar me? Kamar ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ina ba ta ana fahimta. To sai aka zo salatin